الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko za a yi haƙuri kasancewar malam bai riga ya ƙaraso ba. So ya ce dai a fara wani abu, idan ya zo fa ni'ima, in bai zo ba to za mu ɗan daddagula. Alhamdulillah, su malam suna kusa, da inda muka sauka layi za su dawo da mu insha Allah. Kun ga ban ma taɓa littafin da ake yi ba. Dalili saboda akwai wasu ilmummuka na usulul hadith da malam yake shigar da su a cikin darussan, to bana so mu yi asararsu. Don haka inda aka tsaya malam ya zo zai tashi a wurin insha Allah. Kawai dai 'yan mintuna 30 da muke da su za mu yi amfani da su wurin tuna ma juna wasu abubuwa wayanda suke da alaƙa da kusan in ce lokacin da muke ciki. Duk da akwai muhadara insha Allahu da aka shirya musamman wanda Malam Idris shi dai imam namu a nan zai gabatar da ita ranar Laraba a Zone 6 insha Allahu. So ni zan ɗan yi introduction na wannan muhadara da malam zai gabatar, wanda yake so ya ji details ɗin insha Allahu zai iya zuwa ranar Laraba a Zone 6, masallacin Malja'us Sunna, ko kuma masallacin ya fi shahara da masallacin Malam Hudu a Zone 6. Kana shiga daga masallacin Juma'a, in ka ƙara ƙasa, in ka je T junction sai ka shiga hagu daidai wata asibiti, mai sunanta? Ko Sauƙi ne? Yawwa, Sauƙi Hospital ko? To, yawwa. A kafin ka je inda aka rusa Development Control ko? To Allah ya samu dace. Wato topic ɗin shine darussa da za mu koya ƙarƙashin hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasancewar yau muna 5 ne ga watan Muharram, shine wata na ɗaya a shekara ta musulunci, wanda yau kenan muna da shekara 1448 daga hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau da muke anan muke magana. ‘Yan uwa musulmi, idan muka kalli yanayin yadda aka gabatar da hijira, akwai darussa da dama da za mu iya koya daga ƙarƙashin wannan tafiya da Allah ta'ala ya umarci manzansa ya yi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka kalla, abubuwa da yawa sun faru kafin a yi hijira, wasu tattare da annabawa da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka kalli Annabi Sulaiman alaihi salam, za mu ga cewa abubuwa da yawa sun faru wanda suke kharqul ada, sun saba ma yadda aka saba na mu'ujiza. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa sun faru da shi kafin ma a yi hijira ɗin na mu'ujiza. Wannan duka alamu ne da zai nuna maka cewa bai gagari Allah ba kawai manzon Allah ya ga kanshi a garin Madina. Amma Allah bai zaɓi a yi haka ɗin ba. Allah sai ya zaɓi a bi abin domin mataki bayan mataki, gaba-gaba, yadda kowane ɗan adam ɗabi'a ta rayuwa haka ake yi.
Haka Allah ya zaɓi a yi wannan tafiya ta hijira. An yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a yi hijira. A cikin dare ɗaya aka yi tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis a kan taguwa. Daga Baitul Maqdis kuma aka ɗauki manzon Allah zuwa sama, aka je sama ta ɗaya aka wuce, aka je sama ta biyu aka wuce, ta uku aka wuce, ta huɗu aka wuce, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har aka kai inda mala'ika Jibril alaihi salam yake cewa to shi nan shine magariyar tikewansa, ba zai iya wuce nan ba. Aka ci gaba da tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa inda Allah ya so. Aka ba shi saƙon sallah. Duka wannan abun ya faru a dare ɗaya. A cikin wannan daren ne bayan abubuwan da suka faru suka faru, manzon Allah ya dawo, aka sauko da shi sallallahu alaihi wasallam har Baitul Maqdis, kuma aka dawo da shi garin Makka, duka a cikin dare ɗaya. Yan uwa musulmi, saman nan ta ɗaya, ta biyu, ta uku ba ɗamfare da juna suke ba. Kowace akwai thickness, sannan akwai space. Akwai thickness, akwai space. Malamai suka ce kowanne tafiyan shekara 500 ne. Kaurin da za ka iya penetrating kowane layer ɗaya, tafiyan shekara 500. Space daga wannan sama zuwa ta gabanta tafiyan shekara 500. In ka haɗa tafiyan shekara 7,000 kenan ko? Ko? Lissafin. Ai akwai thickness, akwai space. 500 so 14, 7,000. Amma duka an yi wannan da manzon Allah sallam a cikin dare ɗaya. Kun ga in ka kwatanta da hijira zuwa garin Madina, shi Allah babu wani abu da ke da wahala a wurin shi. Amma a mafhumin mu na bil'adama, wanne ya fi wahala? Isra'i ko zuwa Madina? Isra'i. Saboda aƙalla daga Makka zuwa Baitul Maqdis ya fi tazarar tafi daga Makka zuwa Madina. Kaga tun anan an ma sauke wannan maganan zuwa Madina ɗin. To sannan ga maganan wannan tafiya sama ɗin. Duka wannan ya faru a cikin dare ɗaya. Shi kan shi Isra'i ɗin da aka yi shi a wannan matakai ɗin, Allah ya ga damun a yi haka ne. Da ya so kawai manzon Allah zai ga kanshi inda ake so ne, sallallahu alaihi wasallam. To idan da Allah ya ga dama, idan aka tashi yin wannan hijira, sai Allah ya aiko buraka ta ɗauki manzon Allah a cikin ƙasa da minti 5 yana garin ina? Yana garin Madina. Shikenan an wuce wurin. In kuma ya ga dama sai amfani da kalmarsa ta kun faya kunu, kawai manzon Allah ya ga kanshi a ina? A garin Madina. Duk Allah bai zaɓi wannan hanyoyin ba. Sai Allah ya zaɓi hanya wadda take ita ce ta ɗabi'a, wanda kai ɗan adam kai ma za ka iya bin irin wannan turbar domin a koya mana wasu abubuwa. Domin a koya mana wasu abubuwa. Na farko, a koya mana cewa a rayuwa kana buƙatar ka yi plan a kowane irin abu da kake so ka cimma. Saɓanin yawa-yawan mu 'yan arewacin Najeriya. I'm sorry to say. Babban abin da za mu koya a tattare da hijira ta manzon Allah sallam, akwai Cewa duk abin da kake so ka yi achieving a rayuwa, to kai ma abun nan plan, kai masa shiri na musamman, sannan kai ta bibiya, kana ƙara kallon abun nan, ina ne za a iya samun matsala, sai kai maza ka gyara wurin tun kafin matsalar ta faru. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wata rana da rana
Ana so da Allah ya ɗan ɗauke Camry.
Ok, to akwai wata mota namban ƙarshe ko? Blue Camry, namban ta shine 907 AX. Kalar ta blue Camry ce, namban ƙarshe. Da Allah wanda yake abin nan, ina ga ya tare wani ne ko? Tayyib. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce wata rana da rana kata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo gidanmu ba a lokacin da ya saba zuwa ba. Ba a lokacin da ya saba zuwa ba. Ya samu abokin shi Sayyidina Abubakar Ibnu Abi Quhafa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake gaya masa. To shi Abubakar dama ya ta sensing wannan ranar tana zuwa. Ya ta sensing cewa wannan ranar tana zuwa. Don haka tuni ya riga ya tanadi dabbobi guda biyu domin wannan tafiyar da yake ta sensing cewa kulba jima kulba daɗe ana dab da wannan tafiya. Don haka already ya riga ya tanadi abun hawa guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya masa gashi gashi, ce to dama ga wa'annan na riga na tanade su. Shiri ne ko? Ko? Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shirya ɗan uwansa a makwancinsa, shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan ma shiri ne? Shiri ne, strategy ne ko? Kafirai sun riga sun gama meeting su ma mushrikai akan cewa za su yi ma manzon Allah wato dukan kazar, me ake cewa, kuku. Shine Allah yake gaya mana, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Ya ayat take? Aw yaqtuluka aw yakhruju wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Allahu khairul makirin. Dan haka manzo Allah ya shirya ɗan uwansa ta yadda mafhumin mushrikai za su fahimci kamar waye a wurin. Manzon Allah ne kwance a shimfiɗarsa da ya saba kwance. Don haka sai ya zare jiki, Allah ya rufe idonsu, manzon Allah ya wuce sallallahu alaihi wasallam. Suka tafi suka samu murshid, suka yi jinga da shi, suka yi tsada da shi. Saboda tafiya a Sahara ba irin lokacinmu ba ne yanzu. In za ka je Legas, ka san kawai nan za ka kama kai ta tafiya kawai. An gane? In ma ka ce za ka bi sawu, idan wani iska ya zo duk ya goge komai. To sannan kuma a tunanin tafiyar ba tafiya ce da za a yi ta da rana ba. Saboda akwai tunanin in aka yi fara tafiyan nan, mushrikai za su biyo sawu, su sun san haka. Don haka sai aka yi wani irin plan mai ban sha'awa. Da suka fito suka je bakin gari, wajen gari, suka samu wani dutse Sai suka fake a wurin, saboda suna da yaƙinin mushrikai ba za su iya haƙuri ba, sai sun bi sawunsu. Jama'a, wannan fa manzon Allah ne. Duk duniya da lahira babu wata halitta da Allah yake so kaman shi, amma ya bar shi yana irin wa'annan dabarbaru ɗin yanda zai kuɓuta, zai tsirar da kansa, zai tsira da addininsa. Sai kai ne kawai kake tunanin haka a free, a kwance kawai haka ta more, duk zaka samu wa'annan abubuwan? La. Dole ne ka tashi tsaye. Duk abin da ka fahimci cewa akwai matsala, ka tsaya sosai ka gaya za ka shawo kan wannan matsala kafin ta me ta riske ka. Amma Najeriya za a ga matsala ga ta, amma kowa ya biris kawai a zura mata ido. Saboda me? Labarinta ake ji a can, labarinta ake ji a can, labarinta ake ji a can. Ita kuma matsala yadda take shine yaɗuwa take yi. An gane? Ba wai za ta ci gaba da rayuwa can ba ne kawai, a'a, za ta yi ta yaɗuwa ne. So kaga yanzu muka ɗauki misali matsalar bandits ɗin nan. An yi wasu lokuta a baya can iya Zamfara da Katsina ne kawai. Ko? An daɗe iya Zamfara da Katsina ne. Sai aka ji ta shigo Birnin Gwari. Nan ma aka tayinta a nan tsakankanin. Ta faɗo nan hanyar Kaduna Abuja. Nan ma ai an ji jiki. Sai ta tsallaka ta shiga Kebbi. Ta tafi Sokoto. Ko? To, yanzu dai ga ta har wuraren Kogi. Da ina? Da Kwara. Kuma lokacin za ka ga kaman idan mutanen ƙauyuka ne take ci, to yanzu fa ta fara cin har waɗanda ba na ƙauyen ba. Har waɗanda ba na ƙauyen ba ta fara cin su. To me mafita? Kawai mu haɗu gaba ɗai mu yaƙi wannan abun, a kai ƙarshen shi kawai shine mafita. Amma har yanzu da yawan mu muna ji kawai abun bai shafe mu ba, bai shafe ni ba, bai shafe ni ba. Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fita, da suka bar gari sai suka tsaya suka samu wani kogo suka shiga. Da shi da sahibihi, waye sahibihi? Sai na Abubakar. Da suka shiga wannan kogo suka ɓuya a wurin. Mushrikai suna wayewar gari suka fahimci abin da halin da ake ciki. Aiko suka baza mutanensu kawai a bi su. A cikin wannan fitar sai da suka nemo masanan ilimin da ake ce ma ƙiyafa. Suka nemo su a kan su jagorance su duk inda manzon Allah da Sayyidina Abubakar suke su nuna musu. Wato shi wannan ilimin ƙiyafa wani ilimi ne na athar wanda ake iya amfani da wasu abubuwa a gano abu. Wani lokaci wayanda suke da wannan ilimin in suka gaya ma magana, wallahi za ka ɗauka tsafi suka yi. Kuma wallahi ilimi ne. Malam Mimmu yake cewa, Malam Idris, da iyayenmu Fulani suna da wannan ɗan burbushin ilimin. Idan aka ga takon shanu sun wuce cikin dare, za a iya gane cewa waɗannan shanun ba 'yan garin nan ba ne. Fulani suna ganewa.
To wanda yake da ilimin ƙiyafa, idan ya ga sawun mutum zai iya turu wannan sawun, zai iya gane cewa wannan mutumin ɓarawo ne. Daga ganin sawun kawai zai iya ganewa. Don haka mushrikai suka tattara masu irin wannan ilimin. Dama lokacin a garin Makka yana da cikin abin da ake tutiya da shi. In za ku tuna a wani hadisi da aka ce manzon Allah sallallahu wani ƙa'ifi ya yi wata magana, abin ya faranta wa manzon Allah rai akan abin da ya shafi matsalar Zaidu da ɗansa Usama. Kun tuna hadisin ko? Saboda mutane suna ta ɗan tsegunguma cewa ka ya za a yi wani a ce shi ya haifi wani. To su mutanen Makka wannan ilimin ƙiyafa ɗin, idan mai ilimin ƙiyafa ya yi magana, kamar yanzu ne a je a yi wani gwaji, DNA sunan shi ko? Kaga ai result ɗin duk za mu yadda. To haka mutanen Makka suke. In mai ilimin ƙiyafa ɗin nan ya yi magana kawai shikenan, intaha. Kawai wataran suna kwance da Zaidu da Usama, ƙafafunsu ne kawai a waje, sun lulluɓe da abin. Bai ga fuskarsu ba fa, ya wuce ya kalli ƙafafunsu ya ce kai, duk yadda aka yi ƙafafun nan ɗaya daga ɗaya ne, ma'ana ɗaya ya haifi ɗaya kenan. Wannan abu ya faranta wa manzon Allah domin gaba ɗaya ya rusa duk tsegungumin da ake yi akan Zaidu da Usama. To suka tattaro masu wannan ilimin akan cewa su zo su nuna musu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shi da Abubakar. Don haka aka taho ana ta tafiya, ana ta tafiya, suna ta sensing, suna ta sensing, sai da suka zo daidai wurin wannan dutsen sai suka tsaya a wurin. Sai suka tambaye su yaya, suka ce ba su wuce nan wurin ba. To ina suke? Aka yi neman duniya ba a gansu ba. Su kuma suka tsaya wurin suka ce tabbas ba su wuce nan gurin ba. Kuma sun wuce wurin? Ba su wuce wurin ba. Amma Allah ya hana a gansu. Duk inda za a nema an nema, Allah ya hana a gansu. Kai ma ɗan uwa musulmi, idan ka dogara ga Allah, Allah zai magance maka komai komai. Saboda waɗanda suke nema ruwa jallo sun zo har inda suke, amma Allah ya ƙi yadda su gansu. Don haka ba abin nan ba, Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Kai ma in ka dogara ga Allah da gaske, wallahi Allah zai isan maka komai. Aka je aka dawo, malaman kiyafa ɗin nan suka ce mutanen nan ba su wuce nan gurin ba. Dare aka je aka sake dawowa, still suka ce har yanzu ba su bar gurin nan ba. To ina suke? An rasa inda suke. Sai da suka irin fara cire yanke ƙauna, su 'yan ƙiyafan sun fusata manyan gari kenan. To shine sai suka yi deciding su ci gaba da joni. Malaman tarihi suka ce kwanansu nawa a wurin? Uku ko? To akwai wani darasi mai matuƙar muhimmanci a wannan gaɓar. Manyan shugabannin Makka sai suka yi kuwa cewa to yanzu sun ba da kwangilar a zo da manzan Allah tare da Sayyidina Abubakar, ko a raye ko a mace, duk wanda ya yi haka ko kuma ya yi dalilin aka kai gare su, aka yi idirakinsu, to yana da raƙumi 100. Yana da raƙumi 100. A daidai lokacin da aka yi wannan, Nana Asma'u ta san inda suke. Khadimin sai na Abubakar wanda yake masa kiwon dabbobi ya san inda suke. Wancan murshid ɗin ya san inda suke. Waye muka ce murshid? Wanda zai nuna musu hanya, wanda aka yi tsada da shi ɗin nan. Shi ma ya san inda suke. A lokacin shi murshid ɗin nan fa bai musulunta ba. Ga alƙawalin raƙumi 100, amma saboda nagartar mutanen nan a wancan lokacin ya fifita ya tsira da mutuncinsa a kan raƙumi 100. Da Allah a ce sana'arka shine nuna ma mutane hanya, ka san dai wannan mutumin talaka ne ko? Eh? Talaka ne. Amma duk da haka a ba musulmi ba, ya ji sanar wancan na cewa duk wanda ya nuna aka yi idrakinsu yana da raƙumi 100, kuma ya san da gaske za a bayar, saboda yadda suke ƙishirwan su ga cewa sun samu manzon Allah tare da Sayyidina Abubakar. Amma akan ya ci amana, saboda an yi alƙawali da shi, an yi tsada ga nawa za a biya shi, ya nuna musu hanya. Ya ga gwara ya tsare mutuncinsa. Kai jama'a, anya musulmai yau ba sai mun yi review na abubuwanmu ba? Akan ya ci amana. Shi ho bai jin girman manzan Allah kamar yadda kai kake jin shi a ranka yanzu. Dan da ma ya yarda da shi, ai da ya musulunta. Amma ya ga ba zai iya cin amana ba. Wannan darasi ne mai girma da ya kamata musulmai yau su fahimci cewa cin amana, cin amana wani mummunan rami ne na halaka. Amma yau ya muke rayuwa? Cin amana ya zama ruwan dare. Allah ya fi mana. Duk wannan fa ina so mu riƙa tuno shimfiɗar farko. Duk wannan abubuwan da ake fa, Allah fa inda ya so zai kawai yi amfani da kalmar kun, kawai manzon Allah da koma waye suke tare, kawai su ga kansu a ina? A garin Madina. Amma ku kalli yanda ake ta me? Ta taɓurza. Idan dai Allah ya bar manzon Allah a irin wannan yanayi domin ya tsira da addinin Allah, ya bar shi an ta yin wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a ɗauki wannan mataki. To, min babi aula kai ma ka fahimci cewa komai fa dole sai ka bi hanyar da ake bi. Saboda Allah yana da sunna ta ɗabi'a wanda kawai in ka yi abu kaza, abu kaza zai faru. Shi yasa za ka ga idan musulmi ya yi gona sai ya samu amfanin gona. Idan kafiri ya yi gona sai ya samu amfanin gona. Saboda kawai sunnar shi ne ga yadda za ka yi ka samu. Shi ne sunnar. Amma mun fahimta? Shi yasa idan musulmi da kafiri suna maƙotaka a gona, idan kafirin ya fi gyarawa sai ka ga ya fi samun amfanin gona. Jama'a, haka ne? Wannan sunna ce ta ɗabi'a. Don haka shi yasa ko yaƙe-yaƙe da aka yi ta yi tsakanin musulmai da kafirai, ai kaga wataran wa'annan su yi nasara, wataran wa'annan su yi nasara. Ko ba haka ba? Lokacin da tabi'ai suka kai ma wani sarki, a malam ne yake gaya mana, suka kai ma wani sarki da'awa, suka tura mai da takarda.
Ai ya yi inviting ɗinsu, da suka zo yake tambayansu, ku kuma suwaye da irin wannan saƙo haka? Ce mu ne musulmai masu kaza, masu kaza, masu kaza. Suka gama bayanin su tsaf. Sai ya ce, ah, to amma a tarihin da iyayenmu suka gaya mana, wayannan mutanen da ke da wannan siffan sun sha bamban da yanayin yadda kuke yanzu. Sai suka ce, ya iyayenmu ne, sahabbai kenan. Ya gama yi musu tambayoyi tsaf. Sai a ƙarshe yake cewa, to wasiya ta gare ku shine idan kuka riƙe abin da annabin ku ya zo muku da shi, za ku buwayi duniya gaba ɗaya. Amma idan kuka saki kamar yadda mu ma muka saki na namu annabawan, to magana ce ta waye fi ƙwanji kawai. An gane ai. Magana ce ta waye fi kayan aiki, waye fi sojoji, waye fi ƙwararrun mafaɗata, waye fi makamai. Don haka dai kawai ku je ku gama shirin ku, ku zo a buga. So abin da ya kawo mu a nan dai mu ƙara fahimtar sunna ta ɗabi'a, sunna ta rayuwa. Hanyar da ake bi a kai wuri kaza, ka yi haƙuri ka bi ta. Malam yake ce mana rayuwa kamar wasu step ne, just ka yi assuming steps ne masu da aka yi numbering ɗinsu 1, 2, 3 har an gane? Ce haka ya kamata ka bi su. In ka hau taka matakala ta ɗaya, ta gabanta ta biyu kenan, sai ta uku, sai ta huɗu, sai ta biyar. Ya ce idan daga ta biyar ɗin nan ka yi tsalle ka je takwas, yanzu ka tsallake shida, ka tsallake bakwai ko? Ya ce to a lokacin ba za ka fahimci illar da ke wurin ba. Daga takwas ɗin nan za ka iya ta tafiya, za ka iya kai 50 ma. Ya ce amma sai ka dawo wata ran ka taka shida da bakwai ɗin nan. Su dalami amfanin wannan tsallaken? Bai da wani amfani. Abin da haka yake nuna mana shine, yanzu mu ɗauki misali yadda ake ta struggling wurin neman dukiya. Wani ko ta yaya dukiya ta zo mashi maraba, ana samu? Wani kuma zai tsaya ya tace, ya tabbatar cewa dukiyar nan da za ta zo mishi ta zo masa ta hanya mai kyau. To bambancin mutane biyun nan shine, shi wancan da ya ce ko ta haramta zo ya ɗauka a rayuwa ana iya tsallake, ba a tsallake a rayuwa. Babu wani tsallake a rayuwa, ko ka tsallake sai ka dawo. Shi yasa mun karanta a Arba'unan Nawawi, a hadithin da yake magana cewa kowane ɗan adam ana tattara halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 kaza, 40 kaza, 40 kaza, daga nan a turo mala'ika ya hura masa rai ya umarce shi da kalmomi guda nawa? Guda huɗu. A lokacin watan ka 4 a cikin cikin mahaifiya. Wata 4 ne ko? 40 so uku, wata 4. Ɗan adam ka ji da kyau. Manzanmu ya gaya mana tun kana ciki wata 4 an rubuta me za ka samu. Kuma na rantse da Allah baka isa ka samu abin da ya fi abin da aka rubuta nan lokacin ba. Yanzu zaɓi ya rage naka. In kana tunanin a rayuwa ana iya tsallake, akwai shortcut a rayuwa, to shine sai kaga mutum ya rungume har da haram. Sai a ƙarshe ya zame masa masifa da hisabi. Amma in ka fahimci rayuwa cewa daki-daki ake binta, yadda Allah ya tsara ta haka ake bi, sunnar rayuwa, to shikenan sai kaga ka tsaya baka yadda haram ta shiga cikin neman ka ba, kuma duk abin da aka rubuta za ka samu kuma sai ka same shi. Cewa ni ba zan yadda in yi ta'ammuli da haram ba, ba zai hana ka kai inda Allah ya ce za ka kai ba. Na biyu, Cewa duk yadda dukiya ta zo min, ko ta halal ko ta haram, in ji na samu dama sai na kan fato, ba zai sa ka tara abin da ba a rubuta za ka tara ba. Matsalar ka kawai gaggawa. Don duk mutumin da kuka ga ya tara dukiya ta haram, to da ya yi haƙuri da ta taru ta halal. Jama'a mun fahimta? In dai kuka ga mutum ya tara dukiya ta haram, to da ya yi haƙuri da ya wannan dukiyar za ta taru kuma ta halal. Matsalar sa bai wuce wancan abin ba, shortcut, tsallake, wanda kuma ba sa abin nan, ba sa tabbata. To haka dai bayan wayannan kwanaki da suka yi, aka sanar da Murshid kawai ya zo a ci gaba da joni. Murshid ya zo ya ci gaba da nuna musu hanya. Duk da haka mushrikai ba su haƙura ba, suka ci gaba da cewa wannan kwangilar tana nan. Don haka su Suraƙa da ire-iren shi kawai sai suka ga to ai ga dama ta samu. Ko? Aka yi shirya abin hawa, aka bi su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tarar da su, amma kuma da an fara ganin su sai dabbar da ake kanta ta yi ta me? Reverse. Kana kora ta tana yin baya, yana kora ta tana yin baya. In ya kaɗo ta zai dawo Makka, haba, in ta arce sai ya mata linzami. In kuma ya koma wurin ya tunkari su manzon Allah, to kuma shi kenan sai ta daƙirewa, tana da baya da baya. So haka dai aka yi ta wannan tafiya har aka isa garin Madina. Abubuwa da dama sun faru, amma na gaya mana dama wannan kaman introduction ne. Asalin muhadarar ran Laraba za a yi ta insha Allah a Zone 6, masallacin Malja'us Sunna ko kuma masallacin Malam Hudu, shine aka yafi shahara ma, masallacin Malam Hudu insha Allah. Ina ga zan ja birki a nan. Kawai dai rayuwa yana da kyau ɗan adam ya fahimce ta da gwargwadon yadda Allah ya bayaninta. Allah shi ya halicce ka, shi ya halicci komai, shi ya yi tsari, tsare-tsaren komai shi ya yi. In fa ka ce za ka bi wani tsari da ya saɓa wannan, ba nasara a ciki. Nasarar dai tana nan a cikin tsarin da Allah ɗin ya yi. Tsarin da Allah ya tsara shi ne nan ne ake kai ga gaci. Malamai sun sha buga mana misali, sun sha buga mana misali. Yanzu ko motarka akwai inda ake sa mai, baƙin mai, akwai inda ake sa fetur, akwai ma inda ake sa ruwa. Duk wanda ka canza, abin zai yi? Ba zai yi ba. To ka fahimci cewa kai ma fa haka kake. Allah ne ya halicce ka ya ce ga yadda yake so ka rayu. Allah ya halicce ka ya ce ga yadda yake so ka rayu. To in fa ka kauce, to ba za ka taɓa kai ga gaci ba, ba za ka taɓa cimma nasara ba. Kwata-kwata ba nasara wurin bin saɓanin yadda Allah ya ce ga yadda nake so ka rayu. Wannan mu sa ta a rayuwa a matsayin wata ƙa'ida, general ƙa'ida. Kana son nasara? Bi yadda Allah ya ce. Sai ka zama misalin wanda ya zuba mai inda ake zuba mai, ya zuba fetur inda ake zuba fetur, ya zuba ruwa inda ake zuba ruwa. Amma in ka ganka akan wata hanya saɓanin yadda Allah yake so a rayu ko, to misalin ka shine misalin mai motar da ya zo ya sa ruwa inda ake sa fetur, ya sa fetur inda ake sa injin oil, ya sa injin oil inda ake sa ruwa, shine misalinka. Allah ya ce bi nan, kai kuma sai ka bi can.
Wannan rayuwa fa zagayewa kawai take, ba ta da gaya. Rayuwa ba ta da gaya. Shi yasa wani malami yake cewa, saghirun ya talabul kibara. Duk inda ka samu yaro, to kullum Allah Allah yake ya girma. Shi yasa a cikin firar yara za ka riƙa samu, in na girma zan yi kaza, in na girma zan yi kaza. In fatan yaro tun daga shi yaron har iyayensa har kowa nashi fatan da ake ma yaro me girma. Kabirun fa wadda law sagura, shi kuma babba fata yake ina ma ya koma yaro. To me aka yi kenan? Shi yasa za ka ga wani furfurarsa ta fito amma yana ta fesa mata wani abu don ta yi me? Wadda lau me kenan? Lau sagura. Wato yarintan shi kuma yake nema. Yaro na neman girma, ya girma, wanda ya girma yana neman ya dawo yaro. Da Allah, kun kalli yadda rayuwa take. Ba ta da gaya. Rayuwa ba ta da gaya. Shi kuma halin damuwarsa shine ya za a iya samu aiki. Jama'a, haka ne? Duk wanda bai da aiki, me matsalarsa ta ɗaya? Ya samu aiki. Complain ɗinsa duk inda ya zauna shine me? Ya samu aiki. Wadu amalin fa, shi kuma wanda ya riga ya samu aikin, kullum complain ɗinsa aiki ya mana yawa. Haka ne? Complain ɗinsa kenan. Kullum complain ɗinsa aiki ya yi me? Aiki ya yi yawa. To don Allah, ko iya nan muka kalli rayuwa, ai ka san mafitar ƙwara ɗaya ce, shine ka bi me? Inda Allah ya ce ka bi kawai. Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akar.